Assalamu alaikum warahmatullah, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Sadiq da mai suna Hafsa. A duk mai suna Sadiq ɗin da ya aure mai suna Hafsa, ko mai suna Hafsa da ta aure Sadiq, to ga irin yadda auren yake. A idan malami ne, insha Allah zai samu yawan tarin mabiya. Zai samu tarin mabiya fiye da tunaninsa, zai kuma buɗe makarantu. Idan mai tattali ne, zai samu kaddarori, zai dinga daga ya sai abu na kaddara za ga ya kuɗi, za ga ya zama kuɗi. Daga ya sai fili sai ga ya yi daraja, daga ya sai abu kaza sai ga ya daraja. Haka ɗan kasuwa, insha Allah in mai harkan saye da sayarwa, insha Allah shi ma idan ya wannan aure, ko mai sayan kaddarori su daraja ya sayar, insha Allah ya auren wannan, in Sadiq ne to ya auren mai suna Hafsa, insha Allah zai samu buɗe da ɗaukaka. Sannan haka mawaƙi zai samu follower, zai samu mabiya fiye da tunani, zai kuma samu ɗaukaka shi ma in yana tattali zai tara kaddarori. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu nasu auren, insha Allah don samun buɗe da ɗaukaka, za su iya tuntuɓar mu, tunda muna da auren basarake, da auren ɗan kasuwa, da auren ɗan siyasa, da auren ma'aikacin gwamnati, da auren mai sana'ar hannu, da dai sauransu. Kowane irin mataki kake a rayuwa, akwai irin kalan auren da za mu faɗa maka matan da in ka nema insha Allah za ka samu ɗaukaka fiye da tunani. Sai dai ka ji ana kaka, sai dai ka ji mutane suna kuka, amma insha Allah kai dai matsalar rayuwa za ka ga Allah ya sauƙaƙe maka. Sannan kuma masu buƙatar fassara mafarki za su iya tuntuɓar mu, shi ma insha Allah za mu fassara musu abin da Allah ya sanar da mu. Masu buƙatar fassarar tafin hannu za su iya kiran mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu, insha Allah za mu fassara musu, ko kuma su turo mana ta WhatsApp, insha Allah za mu gaya musu me ke damun su, mu kuma ba su mafita. A haka nan wanda ake suke neman su gane wace sana'a ta dace da su da samun buɗi da ɗaukaka. Sai ga mutum yana sana'a shekara da shekaru babu ci gaba, duk abin da adafa ya lalace. Insha Allah za mu gaya maka kalan sana'an da in ka yi insha Allah za ka samu ɗaukaka a ciki. A haka nan wanda suke masu harkan karatu, insha Allah za mu gaya muku course ɗin da in kun yi za ku samu ɗaukaka a cikinta. Kamar ɗan boko, za mu gaya maka course ɗin da in ka yi za ka samu ɗaukaka. Haka mai karatun addini, sai ga mutum ya yi course ɗin da ba ita dace ba, ya karanci wani abu, kaga ya je babu ci gaba ma akan course ɗin kwata-kwata, sai kaga ko aiki ma ya ƙi samuwa. Wani kuma aikin ya samu, kaga ko da yaushe yana cikin ba wani ƴantuwa, ba wani ci gaba a rayuwa, ko da yaushe abun dai babu ci gaba. To mafi tari ba a samu sana'ar da ta dace da tauraron ba ne insha Allah, ko kuma aikin. Sannan kuma muna ba da taimako abin da ya danganci wanda suke neman a su aure babu kuɗin aure, insha Allah muna da aikin da muke ba da, insha Allah muna yi, insha Allah za a samu kuɗin aure. Ko muhalli, ko masu neman muhalli, shi ma muna da irin aikin da muke, insha Allah za a samu muhalli. Ko kuma wanda suke so su aurar babu kuɗin aurarwa, insha Allah muna da taimakon da muke ba da, za a samu kuɗin da za a aurar da 'yan mata ko samari. Sannan kuma ga wanda suke suna buƙatan abin da ya danganci matsalan aure, maza ko mata wanda suke suna fama da matsalan aure, insha Allah muna ba da taimako a kai insha Allah. Ko wanda ka za ga an yi auren babu ci gaba shekara da shekaru, insha Allah muna ba da mafita da taimako a kai. Ko wanda za ga gashi ana auren da wadatan amma kuma babu zaman lafiya, ko kuma ka ga wani ga ba wadatan ba zaman lafiya, duka dai abun dai muna ba da taimako akan kowane ɓangare. Sannan kuma masu buƙatar bunƙasan kasuwa, 'yan kasuwa, muna da taimako kala-kala na ci da sha da hayaƙa da sauransu, muna da abubuwa dai daban-daban. Sannan kuma masu fama da jinya, insha Allah muna scan da taurari don mu gane menene damuwansu kuma mu ba su mafita. Kuma in dai laluran maganin mu na wajen mu, za mu gaya mai, insha Allah kwana 3 muke ba da ko sati, insha Allah za a samu waraka cikin yardan Allah. A dai yanda cuta ta kai, in dai warakan ta wajen mu yake. Sannan kuma muna ba da zobe mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kurjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, ba zai yi mu zayyano su ba. Akwai kuma mai ruhani, wato kadimi, wanda zai dinga kawo maka fasaha da basira akan aikin kasuwancin ka. In ma kai ma'aikacin gwamnati ne, zai dinga kawo maka hanyoyi da ɗaukaka da promotion. Haka ɗan siyasa zai dinga kawo maka ɗaukaka, mutane kaga ana son ka, promotion akan mulkin ka da sauransu. Abubuwa dai ba a cewa komai, ba za su lissafu ba. Sannan haka ɗan kasuwa za ka dinga ganin basira da fasaha na kasuwanci. Haka mai sana'a hannu za a ga salo na kasuwancinsa ya bambanta da na kowa. Haka nan wanda yake mawaƙi za a ga salo na waƙansa da followers ɗinsa ya bambanta da na kowa. A abubuwan dai da yawa. Wassalamu alaikum warahmatullah.